الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 7 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anin Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zamo majalisi na 19 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 28. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga wannan ƙasa tamu, Allah ya kama da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda suke nufin mu da sharri da makirci don su ga sun jefa ƙasar da 'yan ƙasar cikin takura da matsin rayuwa, saboda su yi amfani da damar su cimma burinsu, su cimma muradansu da bukatunsu, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana maganinsu. Duk wutar da suka kunna domin su yaƙe mu, Allah subhanahu wataala ya kashe wannan wutar. Duk wani tarko da suka ɗana don su rubuta da mu ciki, Allah ya sa su su rubuta ciki. Duk wanda ba gurinsa ci gaban wannan ƙasar ba da samun maslaha a cikinta, maslaha ta addini da ta rayuwa ga 'yan ƙasar da al'ummar ƙasar, ba wannan ne gurinsa ba, wata manufa ce gare shi daban, to Allah subhanahu wata'ala kar ya ba shi damar cimma gurinsa. Fatanmu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu, da kuma ba mu shekara mai albarka. Muna cikin aya ta 28, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فلا يقربوا المسجد الحرام بعد آمهم هذا. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Allah ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, wanda suka bayar da gaskiya ga Allah da manzansa, innamal mushrikuna najasun, ku sani kadai mushrikai najasa ne, fala yaqrabu al-masjid al-harama, dan haka kada su kusanci masallaci mai alfarma, ba'da amihim hadha, bayan shekaran su wannan. Wa'annan jimlolin mun yi karatu a cikin su, mun ambaci maganganun malamai a kansu yadda suka fassara su a tafsirin da ya gabata.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun. Wace irin najasa ake nufi cewa mushrikai najasa ne? Mun yi magana akan wannan a darasin da ya wuce. Fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar nasu. Wace shekara ake nufi? Mun ambata. Me ake nufi da al-masjid al-haram? Wannan mun ambaci wannan a darasin da ya gabata. Shin hukuncin ya shafi sauran masallatai ko ya keɓanta ga masallaci mai alfarma kaɗai? Duk wannan ya gabata. Da haka gabar karatunmu a yau shine faɗin Allah ta'ala: wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Kuma idan kun ji tsoron talauci, to da sannu Allah zai wadatar da ku daga falalarsa idan ya so. Lafazin al'aila ma'anansa alfaqar wal faqa, shine talauci. Akan ce alar rajulu ya'ilu ailatan fa huwa ailun idza iftaqara, idan mutum ya talauci. Daga nan ne aka samo fadar wani mawaki da yake cewa: wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa ma yadri al-ghaniyyu mata ya'ilu. Yace talaka bai san yaushe ne Allah zai wadatar da shi ba. Wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu, wanda yake talaka ne bai san yaushe ne wadatarsa zai zo, wani abu ne na gaibu wanda Allah ya barwa kansa sani. Wa ma yadri al-ghaniyyu mata ya'ilu, shi ma kuma mawadacin bai san ba yaushe zai talauce. To kaga sai ce mata ya'ilu, ai daga ala ya'ilu ailatan, ma'anansa talauci. An karanta wannan a wata ƙira'a da ailatan, aila, wa in khiftum ailatan, da ma'anar almasdar kamar al'afiya, wanda ismu fa'ilin ne, wato ismu fa'il ne, sifa ce kuma li mawsufin mu'annas muqaddar, sifa ce ta wani mawsuf mu'annas wanda yake muqaddar, wanda za a kaddara shi, ai halan ailatan, wa in khiftum halan aila, wanda qira'a ce ta Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu da kuma Alqama, wanda qira'a ce sahihiya mashhuriya, sai dai ta saba wa qira'o'i mutawatirai, ba ta cikin qira'o'i wanda suke mutawatirai, to shi yasa ba a jinta a bakin malamai ko ɗalibai, musamman masu karanta kira'o'in nan guda bakwai ko guda 10, ba ta cikinsu. Allah ta'ala ce: wa in khiftum ayyuhal mu'minuna faqran, idan kun ji tsoron talauci ya ku masu imani, bi sababi man'ikum al-mushrikina min dukhulil haram, saboda hanawar da kuka yi wa mushrikai su shigo masallaci mai alfarma, domin suna shigowa su zo da kayan kasuwanci wanda ake samun riba mai yawa. Idan sun daina shigowa, an hana su zuwa masallaci mai alfarma, an hana su shigowa Makka, to za ku rasa wannan kuɗi da kuke samu, wannan kasuwanci da kuke samu. Wa qita'i tijarati allati bainakum wa bainahum, kasuwancin da yake tsakaninku da mushrikan zai yanke saboda an hana su shigowa Makka. Idan kun ji tsoron wannan, fa sawfa yughnikum Allahu min rizqihi insha, da sannu Allah zai wadatar da ku daga arzikinsa, min fadlihi ay min rizqihi, daga arzikinsa idan ya so. Faɗin Allah ta'ala in sha'a, sai aka alakanta wadata su da mashi'ar Ubangiji, aka ce in Allah ya so. Wani zai iya tambaya ya ce manufar kawo wannan labarin don a cire musu tsoron talauci, ce idan kuna jin tsoron talauci, da sannu Allah zai wadatar da ku daga falalarsa. To sanya wannan sharaɗi na cewa in sha'a, in Allah ya so, wannan zai hana samun waccan fa'idar da ake nufi, wanda shine kwantar musu da hankali, cire musu tsoron talauci, cewar da aka yi in Allah ya ga dama. To kaga har yanzu dai tsoron bai gushe ba, tunda arzikin ba tabbas, wadatar ba tabbas, in Allah ya ga dama ne. To kaga tsoron da ake so a gusar musu, wannan sharaɗi da aka sa na insha'a zai hana wannan tsoron gushewa. Malamai suka ce to amsa akan wannan ta fuskoki da yawa ne. Me yasa aka alakanta wadatar da su da mashi'ar Ubangiji? Fuska na farko, Na amsa akan wannan, suka ce an alakanta wadatar da su da Allah ya ce zai yi da mashi'arsa, saboda ita wadata ta duniya ba ta daga cikin lawazim na imani. Ba dole ba ne Allah ya wadata ka dan kai mumini ne, ba lazim ba ne dan kana mumini sai Allah ya maka arziki. Idan Allah ya maka arziki na duniya, baya nuna Allah yana son ka. Yi maka arziki a duniya ba shi yake nuna Allah yana son ka ba. Sannan baya daga cikin lawazim na imani sai Allah ya baka arziki sannan ka yarda a yarda kai mai imani ne. Dan an ga mutum da arziki ba shine alamar imani ba. Shi yasa aka alakanta wadata su da mashi'a, saboda inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib, wa la yu'ti al-imana wad-dina illa liman yuhib. Allah yakan bayar da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so, amma baya bayar da imani da addini sai ga wanda yake so. Shi yasa aka ce in sha'a, dan baya daga cikin lazimin imani sai Allah ya maka wadata. Kakan iya zama mumini kuma Allah ya barka cikin talauci, haka yake so, haka yake so ya ganka, saboda hikimar da ya baro kansa sani. Fuska na biyu, saboda wadata sun da Allah ya ce zai yi, wannan zai faru ne a haƙƙin wasu banda wasu, ba kowa da kowa ba ne Allah zai wadata. Allah ya san daga cikinsu akwai wanda ba zai samu wannan wadatar da Allah ya musu alkawari ba. Wasu ne za su samu, amma wasu ba za su samu ba. Haka Allah ya sunnanta rayuwar. Ba yadda za a yi kowa ya zama wadatacce, dole za a samu wasu mawadata, wasu talakawa. Kenan wadatar da Allah ya alkawari ba kowa ba ne zai samu, wasu za su samu, wasu ba za su samu ba. Shi yasa Allah ya ce in sha'a. Sannan kuma wadatar ba ko yaushe ba ne za ta riƙa zuwa. Wani lokacin za su samu kansu cikin wadata, wani lokacin kuma su samu kansu cikin talauci. To shi yasa Allah ya ce in sha'a, dan in sun ga haka kar su yi mamaki, saboda Allah ya ce in ya so, in ya ga dama. Sannan an alakanta wadatar da su da mashi'ar Ubangiji saboda a gudanar da hukuncin akan hikima, ya zama hukuncin yana gudana ne akan hikimar Ubangiji. Idan hikimar Allah ta hukunta ya wadata su, sai ya wadata su. Idan hikimarsa ta hukunta ya bar su cikin talauci kuma, sai ya bar su cikin talauci. Shi yasa ya ce in sha'a. Hikima ta huɗu, fuska ta huɗu da yasa aka alakanta wadata su da Allah ya ce zai yi da mashi'a, dan a shelanta musu cewa shi arziki ba wai dubara take kawo shi ba, ba wayo yake kawo shi ba, ba ƙoƙari yake kawo shi ba. In ƙarfi ne, wani ya fi ka ƙarfi bai samu ba. In wayo ne, wani ya fi ka wayo bai samu ba. Arziki yana zuwa ne daga falalar Allah. Shi yasa aka ce in sha'a. Abu na biyar, domin kada su dogara a kan samun abin da Allah ya musu alkawari ɗin nan, su dogara da wannan su saki jiki. So ake ɗan adam koyaushe ya ci gaba da zama cikin tadarru'i da kaskantar da kai da neman alkhairi daga wajen Ubangiji. Haka ake so ɗan adam ya kasance kullum, ya ci gaba da neman alkhairai daga wajen Allah, ya ci gaba da neman tunkuɗewar ko tunkuɗuwar abubuwa masu cutarwa daga wajen Ubangiji. So ake ya cire kwaɗayinsa da tsammaninsa daga komai, ya mai da shi zuwa ga Allah. Shi yasa aka ce in sha'a, domin idan an tabbatar musu jazman to za su saki jiki. Amma da aka alakanta abin da mashi'a, to kowa zai koma ga Allah ya ta roƙon Allah ya ga dama, ya ta roƙon Allah ya ga dama ya musu wadata. Abu na shida, wato manufar da ta sa aka ambaci wannan sharaɗi na insha'a, Allah zai wadatar da su daga falalarsa in ya ga dama, dan a koyar da mu lura da ladabi tare da Allah. Komai za ka yi to ka alakanta sa da mashi'a. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Karka cewa wani abu gobe zan, kar ka cewa wani abu ni zan aikata kaza gobe. Duk abin da zaka faɗa to ka alakanta shi da mashi'a, ka ce illa an yasha Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a suratul Fath: la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah, insha Allah amin. Lallai lallai za ku shiga masallaci mai alfarma in Allah ya so cikin aminci. Sai Allah ya alakanta shiga masallaci mai alfarma da mashi'a saboda ya koyar da mu ladabi, duk abin da za mu yi mu riƙa alakanta shi da mashi'ar Ubangiji.
Wannan ne dalilai da yasa Allah ta'ala ya ce fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a. Faɗin Allah ta'ala fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, wannan ana bayar da labarin wani abu ne na gaibi wanda zai faru a nan gaba, kuma abin ya faru kamar yadda Allah ya bayar da labari, dan a tabbatar maka cewa mu'jiza ne wannan labarin, mu'jiza ne. Shanqiti a littafinsa Al-Azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 415 zuwa na 411, ya ce qala ulama ko qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce aghnahum min fadlihi bima fataha min babil jizya, alƙawarin da Allah ya musu ya cika, ya wadatar da su daga falalarsa na abin da yayi ta hanyar abin da yayi na buɗe musu ƙofar jizya, cewa su karɓi jizya a hannun kafirai. Suka ce dalili akan wannan shine ayar da za ta biyo bayan wannan, za ta yi magana akan jizya. Sai Allah ya ba wa musulmai damar karɓar jizya a hannun kafirai, wanda musulmai suka wadatu, suka samu wadatuwa daga wannan jizyar, daga abin da mushrikan za su zo musu da shi a lokacin aikin haji da aka hana su zuwa Makka. Wannan jizyar ita za ta maye musu gurbin wancan abin da suka rasa. Wasu daga cikin malamai ce wa qala ba'dul ulama aghnahum bi inzalil matar, alƙawarin da Allah ya musu ya cika shi ta hanyar wadata su da saukar musu da ruwan sama da Allah ya yi a wa'innan shekaru. Wa akhsabatil ardu, ƙasa ta fitar da shuka, ta fitar da tsirrai iri-iri. Fa akhsabat biladul Yaman, da haka garuruwan Yaman suka bayar da amfanin gona mai yawa. Wa akhsabat Tabalatu wa Jurash, yankin Tabala da yankin Jurash su ma suka bayar da amfani mai yawa. Wa jalabu lahum min at-ta'ami wal wadak, suka ɗauko kayan abinci suka kawo wa mutanen Makka da Madina, da nono da mai, man shanu, saboda shanu da dabbobi sun ci sun ƙoshi, sun ba da nono, sun bayar da mai. Wa aslama qaba'ilul arabi fil Yaman, ƙabilun Larabawa kuma suka musulunta a yankin Yaman. Wa fi Najd wa ghairihi, haka a yankin Najd da sauran yankunan Larabawa duka suka musulunta. Wa kanu yahujjuna kulla sanatin wa ya'tuna bimisli ma kanu ya'tunahum bihi min at-ta'ami wal amwal. Sai kasance duk shekara suna zuwa aikin haji, su zo musu da irin misalin abin da waɗancan suke zuwa musu da shi na abinci da dukiya. Fa aghnahumullahu bidhalik, sai Allah ya wadata su da wannan. Kaga alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya musu sai ya cika musu shi ta irin waɗannan hanyoyi. Wannan dalili ne akan cewa ashe shi arziki ba ƙoƙari da ijtihadi ba ne yake samar da shi, wani abu ne daga falalan Allah. Allah ne ya jibinci raba shi a tsakankanin bayi. Allah kuma ya bayyana hakan a cikin faɗinsa, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka raba musu arzikinsu da za su rayu da shi a rayuwarsu ta duniya. Suratul Zukhruf aya ta 32. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana buɗewa bayinsa ƙofofi na raja'i, yana buɗe musu ƙofofi na fata da kwaɗayi, tare da tadarru'i ila Allah, kaskantar da kai zuwa ga Allah wajen neman tabbatuwar alƙawarin da ya musu, domin shi yana aikata abin da ya so ne. Shi yasa ya ce in sha'a, dan ya nuna musu yana aikata abin da ya so ne. Da ka su kaskantar da kai gare shi dan ya so din, yayi nufi ya tabbatar musu da abin da ya alƙawarin zai ba su. Don haka wannan mausim, wannan lokaci wanda shi suke jira koyaushe Larabawan Makka, shine lokacin da suke jira, lokacin aikin haji, domin a lokacin ne kasuwanci, hada-hadar kasuwanci take gudana, wanda akan wannan suke rayuwa. Yawa yawan Larabawan da suke Jaziratul Arab, wannan lokacin kowa yake jira ya tara abin da zai tara, kamar wata kaka ce tasu ta kasuwanci, wanda kowa yake ƙoƙarin tara abin da zai tara a wannan lokaci kafin lokacin ya wuce. Sannan ga rihlatu shita'i was saifi da suke yi, ita ma kusan za ta samu matsala, tunda an bata da sauran mushrikai, an shelanta yaƙi a gare su, kuma an hana su zuwa Makka aikin haji. Yanzu duk musulmin da zai tafi Sham ko zai tafi Yemen wajen kasuwanci, to za su hana shi wucewa, mushrikan za su hana shi zuwa, saboda su ma su rama abin da aka yi musu, saboda an shelanta jihadi akan mushrikai gaba ɗaya. Sannan an hana su zuwa masallaci mai alfarma da kowa yake gurin zuwa.
Kaga wannan zai sa hada-hadar kasuwanci da take ci a Makka a wannan lokacin ta samu matsala. Rihlatu shita'i wa saifi ita ma din za ta samu matsala. Amma duk da haka maganar aƙida ake yi. Idan ana maganar aƙida, to ba a waiwayen kowace irin maslaha ta rayuwa in ana maganar aƙida, domin ita ce rayuwar. In babu aƙida, babu rayuwa. Tunda maganar aƙida ake yi, to waɗannan abubuwa duka da za a samu matsala a cikinsu duka ba a kallon su, saboda magana ake yi ta aƙida. Ba za a yi la'akari da rashin zuwan su aikin hajjin nan matsala ne ga mutanen Makka ba, ba za a yi la'akari da matsalar rihlatu shita'i wa saifi ba, saboda magana ake yi ta aƙida. Allah so yake tsantsance zukata duka zuwa ga aƙida. Bayan wannan, to abin da ya shafi arziki dama a hannun Allah yake. Allah shi da yake jibintar al'amuran arzikin bayi. Allah shi yake riƙe da sabubba waɗanda bayansa, wanda yake arzika bayansa ta wa'innan sabubba. Shi yasa ya ce masu: wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha. Ku dai ku riƙe aqida, ku riƙe tauhidi, ku hana wa mushrikai zuwa masallaci mai alfarba. Duk abin da zai biyo baya, wannan ba matsalan ku ba ne. Duk tunanin cewa ai za mu rasa kaza, za mu rasa kaza, za mu talauce, duk wannan ba matsalan ku ba ne. Idan kun ji tsoron talauci, to da sannu Allah zai wadatar da ku daga falalansa in ya ga dama. A duk lokacin da ya so, to zai wadatar da ku, zai musanya muku wa'insu sabubba wanda ba wa'innan ba da za ku samu arziki. A lokacin da Allah ya rufe wannan ƙofar, sai ya buɗe wannan ƙofar. Suna cewa ƙofar Allah ta fi cali ko ta fi ta cali. Kun san cali ma? Sama ya cali ba, wani abu ne da ake rufe buhun albasa daga sama. Kofofi gare shi da yawa. Ke ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Daga in ya rufe wannan ƙofar, sai ya buɗe muku wa'insu kofofin. Shi yasa al'alamatu Sa'adi ko as-Sa'di a cikin tafsirinsa ya ce: ar-rizqu laysa maqsuran ala babin wahid. Arziki ba wani abu ba ne da Allah ya takaita shi akan ƙofa guda ɗaya, wa muhallin wahid, ko kuma guri guda ɗaya. Bal la yanghaliqu babun illa futiha ghayruhu abwabun kasira. Allah baya rufe wata ƙofa face sai ya buɗe wasu kofofi masu yawa wanda ba wannan ba. Fa inna fadlallahi wasi'un, ya ce saboda falalan Allah mai faɗi ce, wajudahu azimun, kyautar Allah da baiwarsa mai girma ce, khususan liman taraka shay'an liwajhi Allah alkarim, musamman ga wanda ya bar abu dan neman yardan Allah, dan fuskar Allah mai daraja. Ka gane wannan sana'ar da kake yi haramun ne, Allah baya so, sai ka barta, kuma ka barta ne dan Allah. Duk ribar da kake samu a ciki ka haƙura, tunda an ce Allah ya hana, baya so. Da baka sani ba, amma yanzu ka sani. Allah zai buɗe maka wa'insu sana'o'in, zai buɗe maka wata hanyar da tafi wannan, tafi wannan alkhairi, tafi wannan albarka. Allah zai iya jarabta ka na ɗan lokaci da a gwada imaninka, amma idan aka ga da gaske kake, to Allah zai buɗe maka wasu ƙofofi wanda ba wannan ba. Fa inna Allah akramul akramin, wanda Allah mafi karamcin masu karamci. In dai ka bar abu dan shi, to Allah zai masanya maka wanda ya fi shi alkhairi. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi: man taraka shay'an lillah awadahu Allah khairan minhu. Duk wanda ya bar abadan Allah, to Allah zai musanya masa wanda ya fi shi alkhairi. Da haka in dai har kun haƙura da wannan dan Allah, to Allah zai buɗe muku wasu ƙofofi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan har kun ji tsoron talauci, to da sannu Allah zai wadatar da ku daga falalarsa in yayi nufin haka. Sai ce inna Allah alimun Hakim, lalle Allah masani ne mai hikima. Faɗin Allah ta'ala inna Allah alimun Hakim, wannan ta'alil ne na faɗin sa wa in khiftum ailatan, ay inna Allah yughnikum, Allah zai wadatar da ku, bi annahu ya'lamu ma lakum min al-manafi'i min wafadatil qaba'il, saboda Allah ya san dangin amfanonin da kuke samu, tarin amfanin da kuke samu ta hanyar zuwan wa'annan kabilun a lokacin aikin haji. Allah ya san amfanin da kuke samu yana da yawa. To a yayin da ya hana ku samun wannan amfanin ta hanyar hana su zuwa aikin haji, to Allah ba zai rufe ƙofofin amfanin zuwa gare ku ba. Allah zai ƙaddara wadatar ku ta wa'insu hanyoyin wanda ba wa'innan ba. Sai ya zama ma'anansa ai inna Allah aliman bi kulli shay, Allah masani ne game da dukkanin komai. Wa min ilmihi ko wa min zalika ilmuhu Bima tukfihi sudurukum min khawfil aila. Daga cikin dangin abubuwa da Allah ya sani, ya san abin da yake ɓoye a cikin zakatanku na tsoron talauci. Wa alimun bima yasluhu li ibadihi, kuma Allah masani ne game da abin da yake zama maslaha ga bayinsa. Fa ya'lamu man yaliqu bihi al-ghina, Allah ya san wanda ya dace da wadata, wanda ya dace a wadata shi, wa man la yaliqu bihi, kuma ya san wanda bai dace a wadata shi ba. Wani in Allah ya wadata shi sai ya lalace, sai ya kama hanyar banza, sai ya kafircewa Allah, sai Allah ya bar shi cikin talauci. Wani kuma idan an bar shi cikin talauci to lalacewa zai, ya ta saban Allah, ya ta sace-sace, ya ta abubuwa na shirke-shirke. To sai Allah ya wadata shi saboda kar ya faɗa wannan, saboda hikima, saboda Allah yana son shi. Haka duk abin da Allah ya akwai hikima, shi yasa ya ce Hakim. Hakim fi shar'ihi, Allah gwani ne a shar'antawarsa. Wa fi tadbirihi, hakan wajen tadabburinsa Allah yana da gwaninta. Wa fi tadbiri shu'uni khalqihi, wajen gudanar da sha'anin halittarsa Allah subhanahu wata'ala yana da hikima da ƙwarewa a cikin wannan. Yada'u kulla shay'in fi mawdi'ihi alla'iqi bihi, Allah yakan ajiye komai a gurinsa da ya dace da shi. Wa'annan ayoyin, kamar yadda Malam Gumi, Allah ya ji kansa tarhama, ya faɗa, yake cewa daga farkon suran zuwa nan aka tike zuwa ga wani faifai da suran ta ɗauko daga farkonta zuwa nan. Daga farkonta zuwa nan ayar ta yi bayani game da yanke alaƙa tsakanin mushrikai masu bautar gumaka da kuma al'ummar musulmi, ta kuma rarrabe da yawa daga cikin hukunce-hukuncen da suke keɓantar kowane ɓangare. In ka duba za ka ga ayoyi da guda 28 tun daga farkon suran zuwa nan magana ake akan mushrikai. Da haka ayar ta tabbatar da wasu abubuwa kamar haka. Yanzu za mu yi maimaici tun daga suran, tun daga farkon suran har zuwa inda muka tsaya, abinda suran ta karantar da mu na alaƙa tsakanin mushrikai da wato musulmai da mushrikai. Da farko surar, a farkon suran ta zo da maganan bara'a daga Allah da manzansa, daga alƙawulla da suka kulla da mushrikai waɗanda suka doge akan warware alƙawurransu. Allah ya bara'a da su. Sannan aka ba su jinkirin watanni guda 4 wanda a ciki za su yi tunani game da al'amarinsu, ko su musulunta ko kuma a ɗauki mataki a kansu. Cikin watannin nan guda 4 ba wanda zai taɓa su daga cikin musulmi sai wata hudun nan sun kare, sannan a yaƙe su. Sannan gaba na uku, aka shelanta wa wato dukkanin mutane wannan bara'ar a ranar hajjin nan mafi girma. Aka umarci sahabbai su shelanta wa mutane da suka zo aikin haji cewa bara'a ta tabbata daga Allah da manzansa zuwa ga mushrikai. Duk wani alkawari da aka kulla da mushrikai a baya, yanzu wannan alkawarin an riga an yi watsi da shi. Gaba na huɗu, Allah ya umarci muminai da su cika wa mushrikan alkawarinsu, su cika wa mushrikan alkawarinsu da suka kulla da su har zuwa tazarar lokacin da aka kulla na wannan alkawarin. Daman duk wanda bai warware alkawarinsa ba daga cikin mushrikai, bai warware ba, an sa masa lokaci wata 6, wata kaza, bai warware ba, to a ci gaba da riƙe masa alkawarinsa har zuwa lokacin da muddar da aka ɗiba tsakaninsu da su za ta cika. Sannan gaba na biyar, ayoyi suka zo ko suran ta zo da bayanin abin da yake wajaba akan muminai su aikata idan wa'innan watanni da aka bawa mushrikai aminci sun cika, su ne watanni guda 4. To me ya wajaba akan muminai su yi? Suran ta bayyana. Sannan a gaba na shida, suran ta shiryar da muminai zuwa ga cewa yana daga cikin abin da yake wajibi a kansu, idan wani mushriki ya buƙaci a shigo da shi ƙasar musulmi don ya ji maganar Allah, to a bashi wannan damar, ya zo ya ji maganar Allah, ya san menene haƙiƙanin musulunci. Idan bai musulunta ba, to a amintar da shi, a bashi aminci har ya koma ƙasarsu, kar kowa ya taɓa su, kar kowa ya taɓa shi har ya koma ƙasarsu. Sannan gaba na shida, suran ta zo da bayanin sabubba da suke janyowa a yaƙi mushrikai. Ta ambaci sabubban da suka janyo aka ce a yaƙi mushrikai, ta ambaci kuma Sabubban da suka janyo aka ce a yi watsi da duk wani alkawari da aka yi da su, a yi watsi da wannan, a yi bara'a da su gaba ɗaya. Suran ta ambaci sabubba. Sannan a gaba na takwas, suran ta ambaci wani sashi na hukunce-hukunce da kuma sirrurruka wanda ta dalilinsu ne aka shar'anta jihadi a cikin musulunci. Ta ambaci wani sashi na hukunce-hukunce da wasu sirrurruka da suke ɓoye da ta dalilinsu ne aka shar'anta jihadi. Sannan a gaba na tara, suran ta zo da bayanin cewa mushrikai ba su cancanci raya masallatan Allah ba. Waɗanda suka cancanta su raya masallatan Allah su ne masu imani, masu gaskiyar imani. A gaba ta 10, suran ta fuskantar da muminai zuwa ga cewa imaninsu, in dai imani ne na gaskiya, to zai tabbatar musu da su zaɓi son Allah da manzansa da jihadi fi sabilillahi akan koma menene, hatta iyaye da 'ya'ya da dangi, su fifita soyayyar Allah da manzansa akan wa'annan abubuwa, in dai imanin su imani ne na gaskiya. A gaba na 11 na kusa da na ƙarshe, suran ta tunatar da muminai wani sashi na ni'imomin Allah da ya musu, wani sashi na ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya musu ta hanyar nasarori da ya ba su a fagage daban-daban. Allah ya ba su nasara a gurere masu yawa, daga ciki hadda yaƙin Hunain, a ranar yaƙin Hunain, bayan har an ci nasara a kansu a karon farko, saboda sun dogara da yawansu, sun karkata ga yawa, sai da aka ci nasara a kansu a karon farko don a nuna musu cewa yawansu ba shi ne zai ba su nasara ba. Sannan daga baya Allah ya ba su nasara. Wannan an tunatar da su don su san cewa nasara a hannun Allah take. Abu da 12 na ƙarshe, suran ta hana wa musulmai ba wa mushrikai dama su kusanci masallaci mai alfarma. Aka ce kar su bari wato su kusanci masallaci mai alfarma daga wannan shekaran ta tara, to kar a sake bari mushrikai su zo kusa da masallaci mai alfarma. Wani abu da zai iya shiga cikin zukatansu na waswasi, wanda shine talauci, in an hana wa mushrikai zuwa to ai za mu talauci, to sai Allah ya gusar musu da wannan waswasin ta hanyar cewa idan har kuna jin tsoron talauci, to da sannu Allah zai wadatar da ku daga falalarsa idan ya yi nufin haka, dan a gusar musu da wannan tsoron. To wa'annan maudu'ai guda 12 da muka ambata su ne mafiya muhimmancin maudu'ai da suran ta zo ta bijiro mana da su, ta karantar da mu su daga farkonta zuwa nan a cikin ayoyi 28, daga farkonta zuwa nan, wanda maudu'ai ne da suka bayyana mana hukunce-hukunce na ƙarshe tsakankanin ko na alaƙa tsakankanin musulmai da mushrikai, wato hukunce-hukunce na ƙarshe, hukunce-hukuncen ƙarshe na yanke alaƙa tsakanin musulmai da mushrikai, yadda musulmi za su yi alaƙa da mushrikai, irin yadda musulmi za su mu'amalci mushrikai. Su ne abin da wa'annan ayoyin guda 18, guda 28 suka karantar da mu. Sannan daga nan kuma zuwa abin da zai zo nan gaba, suran da za ta ambaci ayoyi guda 7 nan gaba da za mu bi ta kansu insha Allah, wanda a ciki za ta yi bayani akan abin da yake wajaba akan musulmai game da Ahlul kitabi da suka fanɗare, suka warware yarjejeniya, kamar yadda suran za ta hakaito wani sashi na maganganunsu wanda suke abin zargi da wasu ayyukansu wanda suke munana, wanda waɗannan ayyukan su ne za su sa ko su ne suka sa aka umarci musulmai su yaƙe su. An ce a yaƙe su domin su kaskantar da kai ga jagoranci na musulunci, su kaskantar da kai ga jagorancin musulunci, tunda suna ƙarƙashin wannan jagorancin. Sai ayar ko sai surar ta fara da ayan farko daga cikin waɗannan ayoyin guda 7. Allah ta'ala ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah ta'ala ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa amma darsu tali, bayan darasin da ya gabata, tunda a can baya ce wa huda intaha darsu bil mushrikin, ya ce daga nan darasi ya ƙare na magana akan mushrikai, yanzu za a shiga wani bayani daban. To shine sai ya ce wa amma darsu tali, amma darasi da zai biyo bayan wannan, darasi da zai biyo bayan darasi akan mushrikai, yadda musulmai za su yi mu'amala da mushrikai, darasinsa ya ƙare. Darasin da zai biyo bayan wannan, fa innahu yuqarriru al-mawqifa min ahli al-kitab, darasin zai tabbatar da matsayar musulmai game da ahli al-kitabi, wa huwa qitaluhum, wanda matsayar kuma shine yaƙar su, li'annahum munharifuna an kitabihim, saboda sun karkace daga barin littafinsu, sun karkace daga barin littafinsu. Fa imma an yafi'u ila ad-din al-qayyim, ko dai su dawo su karkata zuwa ga addinin gaskiya, su yi biyayya ga addinin gaskiya, alladhi huwa al-islam, wanda shine musulunci. Wa imma an yu'tul jizya, ko kuma su bayar da jizya a marmakin wannan. Wa fi dhalika, to a cikin wannan, yubayyinu wujuhan hirafihim, sai Allah ya bayyana fuskokin karkacewar tasu, yadda aka yi suka karkace suka bar addininsu. Wa suluka ahbarihim wa ruhbanihim, ya kuma bayyana ɗabi'un manya-manyan malamansu na Yahudu da manya-manyan malamansu na Nasara, allazina takhazuhum aliha, wanda suka riƙe su a matsayin ababen bauta, yuhilluna lahum ma yasha'un wa yuharrimuna alaihim, wanda suke halatta musu abin da suka so, su kuma haramta musu abin da suka ga dama. Wa yakuluna amwalahum bil batil, kuma su riƙa cin dukiyoyinsu ta hanyar banna. Wa yasudduna an sabilillah, ko su riƙa kange mutane daga bin hanyar Allah. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce qatilu ayyuhal mu'minun, ku yaƙi ya ku masu imani, allazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba sa yin imani da Allah, haka kuma ba sa yin imani da ranar lahira, ku yaƙe su. Wa illa la'amanu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, to bai inda suna yin imani da Allah, inda suna yin imani da Allah da ranar lahira, to ai da sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To tunda suka ƙi yin imani da manzon Allah, yana ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, to ku yaƙe su. Waɗanda wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wanda ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, kal khabri, kamar giya. Wala yadinuna dinal haqqi, kuma ba sa addini da addinin gaskiya, athabita nasikha li ghairihi min al adyan, addinin gaskiyan nan wanda yake tabbatacce, wanda yake mai shafewa ga dukkanin addinai wanda ya biyo bayansu, wanda shine addinin musulunci. Zuwan musulunci ya shafe dukkanin addinan da ya biyo bayansu. Wannan addini shine addinin gaskiya tabbatacce, sauran addinan kuma duka Allah subhanahu wataala ya shafe su. Wa huwa dinul islam, wanda shine addinin musulunci. Min alladhina, nan min alladhina din ay bayanun lil ladhina, min din ba tabi'idiyya bace, bayaniya, bayaniya ce. Bayanun lil ladhina, bayani ga waɗanda utul kitaba, ana bayani ne ga waɗanda aka ba wa littafi, ai al Yahuda wan nasara, ana nufin yahudu da nasara, su aka ce a yaƙe su, hatta yu'tul jizyata, har sai sun bayar da jizya, al kharaj al madruba alaihim, wadda haraji, jizya shine harajin da aka buga musu wanda suke biyan sa kullu amin, kowace shekara, to sai sun bayar da wannan jizyar. Wa i'ta'ul jizyati ghayatun fil qital, bayar da jizya shi kuma makura ne a wajen yaƙi, an kai ƙarshen yaƙi, makurar yaƙi kenan. Idan sun yi saranda, sun kaskantar da kai, to sai a daina yaƙar su, sai su riƙa bayar da jizya.
Wal muradu bi ita'iha, abin da ake nufi da bayar da jizyar, iltizamuha bil aqdi, a lazumta musu ita ta hanyar ƙulla yarjejeniya. A zauna a ƙulla yarjejeniya cewa za ku riƙa bayar da jizya a kowace shekara, su yadda da haka. Wannan shine ma'anar bayarwa din. Wa in lam yaji waqtu daf'iha, ko da ko lokacin biyan ta bai zo ba, in dai an yi yarjejeniya sun yadda za su biya, to kamar sun bayar ne, to sai a daina yakar su. Kuma za su bayar da wannan jizyar an yadin, wato daga hannu da hannu. Wannan halun ne, ay munqadin, suna masu miƙa jayuwa, aw bi aidihim, ko kuma ana nufin za su bayar da jizyar da hannayensu, la yukiluna biha, abin nan la yuwakkiluna biha, ba za su wakilta wani ba, ba za su wakilta wani wajen ya kawo ba, da kansu za su zo su miƙa da hannunsu. Wa hum saghirun, alhali su suna kaskantattu, ai azilla, suna kaskantattu, munqaduna li hukmil islam, suna masu jayuwa ga hukuncin musulunci. Sai zamo dangantakar ayar da ayoyin da suka gabace ta, a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci hukuncin mushrikai wajen bayyana bara'arsa daga alƙawurransu da aka kulla da su, sannan aka Allah subhanahu wata'ala ya bayyana bara'arsa daga su mushrikan gaba ɗaya, yayi bara'a da su akan kansu, kuma yayi bara'a da shi da manzansa, sun yi bara'a da alƙawurran da suka kulla da su. Sannan Allah ya bayyana wajabcin yaƙar su mushrikan da kuma nesantar da su, wajabcin nesantar da su daga masallaci mai alfarma. Sannan ya ambaci matsalolin da za su iya faruwa idan hakan ta faru. Wa'annan matsalolin da suke iya faruwa, Allah ya bayar da amsa ingantacciya a kansu. To sai Allah ya biyo bayan wannan da wa'annan ayoyin da za su ambaci hukuncin ahlul kitab. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba sa yin imani da Allah, haka kuma ba sa yin imani da ranar lahira. Ay qatilu ayyuhal mu'minuna al-kuffar alladhina la yu'minuna billahi imanan sahihan, ya ku masu imani, ku yaƙi kafiran nan da ba sa yin imani da Allah imani ingantacce. Wala yu'minuna bil ba'th yawm al qiyamah, ba sa yin imani da tashi bayan mutuwa a ranar gobe kiyama. Wal jannati wan nar, ba sa yin imani da aljanna, ba sa yin imani da wuta. Allah ya ce ku yaƙe su. Ibn Kathir a tafsirinsa yake cewa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai daraja, a tafsirinsa juz'i na 4 shafi na 132, wannan ayar mai daraja nazalat awwal al-amri bi qitali ahli al-kitab, ayar ta sauko da umarnin farko game da yakar ahlul kitab. Ita ce ta sauka da umarni na farko cewa a yaƙi ahlul kitab. Ba da ma tamahhadat umurul mushrikin, bayan ta shimfiɗa bayani daki-daki akan al'amuran mushrikai, wa dakhala an-nasu fi dinillahi afwaja, ko kuma ba'da ma tamahhadat umurul mushrikin, bayan ta shimfiɗa al'amuran mushrikai yadda za a mu'amalce su, sannan kuma mutane sun shigo addinin Allah jama'a jama'a. Falamma istaqamat jaziratul arab, lokacin da jazirar larabawa ta tsayu, amara Allah rasulahu bi qitali ahli kitabiyaini, sai Allah ya umurci musulmai su yaƙi Ahlul kitabi ɗin nan guda biyu, al-yahudi wan nasara. Wa kana zalika fi sanati 90. Ibnu Kasir ya ce wannan ya faru a shekara ta 9. ولهذا تجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم لقتال الروم, shi yasa daga lokacin manzo Allah yayi shiri domin ya je yaƙi Rumawa. Wada annasa ila zalik, ya kirayi mutane zuwa ga aje a yaƙi Rumawa. Aka bayyana wa asharahu lahu, ya bayyana inda za a je. Bisa al'ada in annabi za a je yaƙi wuri kaza yakan ɓoye, a ki faɗar inda za a je sai an fita. Amma a wannan karan da yake tafiya ce mai wahala don kowa ya shiri, sai manzo Allah ya bayyana inda za a je, ya bayyana. Wa ba'atha ila ahya'il arabi hawla al-madina fanadabahu, ya aika sako zuwa ga larabawa na ƙauye da suke gefen Madina, duka aka kira su zuwa ga su zo a fita tare da su. Fa au abu ma'ahu, da suka tattaro tare da shi. Wa ijtama'a min al-muqatalati nahwun min 30 alfa, ya tara mayaka wajen mutum 30,000. Wa takhallafa ba'd an-nas min ahli al-madinati wa man hawlaha min al-munafiqina wa ghayrihim. Aka samu wasu daga cikin mutane daga cikin 'yan Madina da wanda suke zagayenta daga cikin munafikai suka ƙi fita wannan yaƙin da ake cewa yaƙin Tabuka. Wa kana zalika fi ami jadbin wa waqti Qaidin wa harri, saboda abin ya faru a lokacin ɗaukewar ruwan sama, kuma ga tsananin zafi, ga iska irin mai zafin nan, sannan kuma ga zafin, ga tsananin rana. Wa kharaja alayhi salatu wassalam yuridu Sham, duk da haka manzon Allah ya fita ya tinkari Sham da qitalin Rum, dan ya yaki Rumawa. Fa balagha Tabuk, sai da ya isa gurin da ake cewa Tabuka. Fa nazala biha, ya yada sansani a nan. Wa qama ala ma'iha qariban min 20 yawman, ya kafa sansaninsa a gefen ruwan Tabuka sai da ya kwana 20 a gurin. Kwana 20. Sun ji labari, su kuma sun gudu. Sun mastakhara Allah fi ruju, sannan yayi istikhara, ya nemi zaɓin Allah game da dawowa. Faraja'a amahu zalika, ya dawo a wannan shekarar. Me yasa ya dawo? Lidiqil hali, saboda an shiga cikin kunci, wa dha'fin nasi, mutane sun yi rauni, saboda ba wani guzuri mai yawa da aka fita da shi, to shi yasa aka dawo. To kaga wannan shine abin da ya faru a lokacin da ayar ta sauka, ta yi umarni cewa a yaƙi Ahlul kitabi. Manzo Allah bai wata wata ba, ya shirya runduna, aka je aka tinkari Yahudawa. Wanda zai iya yin tambaya ya ce, Allah ta'ala ya ce ku yaƙi qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, alhali ai Yahudawa da Nasara suna riya cewa su sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira. To ta yaya Allah ya kore musu wannan bayan suna faɗar cewa su ma sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira? Malamai suka ce an kore musu wannan, aka ce ba sa yin la yu'minuna billah, ba sa yin imani da Allah, duk da suna riya wannan. Me yasa aka ce ba sa yi? Malamai suka ce li'annahum law kanu mu'minina bihi imanan sahiha lattaba'u rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Inda sun yi imani da Allah imanin gaskiya, da sun bi annabinsa Muhammadu. Kin bin annabi ya nuna imanin su ba na gaskiya ba ne. Sannan abin da yake nuna imanin su ba na gaskiya ba ne, daga cikin su akwai masu cewa Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne. Daga cikin su akwai masu cewa Almasihu ibn Allah, Almasihu dan Allah ne. Aya ta gaba da za ta biyo bayan wannan. To kaga wannan faɗa ta su kafirci ne, domin Allah subhanahu wataala abin tsarkakewa ne, ya tsarkaka daga samun ɗa. Yace qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah baya haihuwa. To kaga su kuma sai suka jingina masa ɗa, suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Annabi Isa suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Kaga wannan shi ma kafirci ne. Sannan kuma imanin su da Allah wanda suke da'awarsa ba kamar imanin muminai ba ne wanda suka yi imani da Allah da manzansa. Saboda su Yahudawa suna ƙudurce tajsimi game da Ubangiji da kuma tashbihi. Imanin Yahudawa game da Allah shine tashbihi, suna kamanta Allah da halitta. Su kuma Nasara ya taqiduna al-hulul, suna ƙudurce hululi. Aqidan nan ta yan bid'ar dariqu ta wahdatul wujud, wannan kowa ma Allah ne, ko Allah yana sauka a jikin wasu bayi su ma su zama Allah. Asalin wannan aqidar ta Nasara ce, daga Nasara suka samu ta, aqida ta hululi. To kaga duk wanda yake da aqida ta tashbihi, cewa Allah wato sifofinsa irin na halitta ne, da kuma wanda yake da i'tiqadin hululi, to Allah yana sauka a jikin bayi su ma su zama Allah, wanda shi babu shirki ne. To wa'annan dalilan da ire-iren su yasa aka kore musu imani da Allah, aka ce ba sa yin imani da Allah. Qatilul ladina la yu'minuna billah. To me yasa aka kore musu imani da ranar lahira, aka ce wala bil yawmil akhir? Saboda imanin su da ranar lahira ba kamar imanin muminai ba ne da ranar lahira. Domin su Nasara, Yahudu da Nasara, suna da aƙidar cewa ruhi ne zai tashi bayan mutuwa, banda gangar jiki. Ruhi ne kawai zai tashi, mana rayukanmu ne za su tashi a ranar gobe kiyama, amma gangar jiki ba zai tashi ba, shi ya riga ya ruɓe, ya tafi kenan. Wanda ita ce aƙidar su. Kuma suna cewa 'yan aljanna ba sa ci, ba sa sha, ba sa yin aure. Ba sa ci, ba sa sha. A aljanna ba a ci, ba a sha, ba a aure. Kenan su suna kallon ni'imar aljanna da azabar wuta Wata ni'ima ce ko azaba da take da alaka da ruhi kawai, banda gangar jiki, banda gangar jiki. To duk wanda yake da wannan aqidar, to kaga imaninsa ba kamar imanin muminai ba ne game da lahira, ko da ko yariya cewa shi mumini ne. Domin imanin muminai game da lahira na gaskiya, mun yadda da me? Mun yadda cewa gangar jiki zai tashi tare da ruhi, sannan kuma a cikin aljanna akwai ni'imomi na abinci, abin sha, aure, matan hurul idi da wani, duk akwai a cikin aljanna. Shi yasa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 28 shafi na 621, da kuma Ar-Raddu alal Mantiqiyyin a juz'i ko a shafi na 458, yake cewa wasafatin nasara bi annahum la yu'minuna billahi ko la yu'minuna bil yawmil akhir. Ci ayar ta sifata cewa nasara ba sa yin imani da ranar lahira, ma annan nasara yuqirruna bi ma'adil abdan, tare da cewa nasara suna tabbatar da cewa za a tashi bayan mutuwa, ko kuma ruhi zai tashi bayan mutuwa. Wajhu zalika annahum la yuqirruna bima akhbara Allah bihi bil al-akli wash-shurbi wal-libasi wan-nikah. Dalilin da yasa aka faɗi haka, aka ce ba su yi imani da lahira ba, saboda ba sa tabbatar da abin da Allah ya bayar da labari na abincin aljanna da abin shan aljanna da suturan sawa a aljanna da aure a aljanna, duk ba sa tabbatar da wannan. Wan na'im wal azabi fil janna wan nar, kuma ni'ima da azaba da suke cikin wuta da aljanna su ba sa tabbatar da su. Bal ghayatu ma yaqruna bihi min an-na'im as-sama' wash-sham. Mafi makurar abin da suke tabbatarwa na ni'imar aljanna shine jin sauti da shakar kanshi, shi kadai ne ake da shi a aljanna na ni'ima. Yace wa minhum mutafalsifa yunkiruna ma'ad al-ajsad, ya ce kai daga cikin su akwai yan falsafa wanda ba su ma yadda gangar jikin zai tashi ba. To kaga duk wanda yake da wannan aqidar menene? Kafiri ne da lahira, bai yi imani da lahira ba. Yasa Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi Yahudu da Nasara wanda zai ambace su nan gaba, waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta. Ay annahum la yuharrimuna ma harramahu Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, la fi shari'atina wa la fi shari'atihim, ba sa haramta na shari'ar mu, ba sa haramta na shari'ar su. Yahudawa idan wato Yahudawa tare da kafircewar da suka yi wa shari'ar mu, to tasu shari'ar ma ba sa yi mata da'a, saboda mai suna halatta cin dukiyar mutane ba bisa ka'ida ba, tare da cewa shari'ar su ta hana su yin wannan. Alqur'ani ya bayyana mana, Allah ya ce wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil, da kuma abin da suke yi na karɓar riba alhali an hana su cin riba a littattafansu, wa aklihim amwalan nas bil batil, da abin da suke yi na cin dukiyoyin mutane bisa ɓanna. Ashe shari'ar su ma ba su yi imani da ita ba, ba sa haramta abin da Allah ya haramta a shari'ar su. To haka su ma nasara bayan sun kafircewa tamu shari'ar, to tasu ma ba sa yi mata biyayya, saboda Allah ya ba mu labari cewa sun kirkiri ruhubaniyanci, tare da cewa shari'ar su bata shar'anta musu wannan ba. Allah ya ce summa qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryama wa atinahu al-injil wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah ya ce sannan sai muka biyo bayan su da wa'insu manzanni, sai muka biyo bayan wa'innan manzannin da Annabi Isa dan Maryam, sai muka ba shi littafi mai suna Injila, sai muka ba shi mabiya da sahabbai, sai muka sanya a cikin wa'innan mabiya nashi, a cikin zukatan wa'innan mabiya nashi muka sanya tausayi da rahama. Sannan akwai ruhubanawa, ita ruhubaniyanci, aqidar ruhubaniyanci ibtada'uha, kirkiranta suka yi, bid'ar ta suka yi, ma katabnaha alaihim, ba mu muka wajabta musu ita ba, illa ibtigha'a ridwanillah, wai sun kirkiro ta ne kawai dan neman yardan Allah. Dama masu bid'a abin da suke cewa kenan, Sukan kirkiro bid'a ne dan su kai makura wajen bautar Allah. Amma fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye Injila da aka bawa Annabi Isa ba irin yadda ya kamata a ce an kiyaye. Inda sun kiyaye, to ba za su kirkiri ruhubaniyanci ba. Ruhubaniyanci shine gujewa jin daɗin duniya, ba sa takalmi, ba sa sutura mai kyau, ba cin abinci mai daɗi, ba aure, ba kaza. Ba Allah ya ɗora musu wannan ba, kirkira suka yi. Wasu kuma suka fassara cewa ruhubaniyancin ma ba su kiyaye shi ba yadda ya kamata, sun kirkire shi kuma suka kasa kiyayewa. Sai a samu fada an ce baya aure, amma kuma sai a ce an kama shi yana ma wasu yara fyaɗe ko 'yan mata fyaɗe ko kaza. Kaga bid'ar ma da suka kirkira kuma sai suka kasa kiyaye ta. Wasu sun fassara da wannan. To kaga wannan ruhbaniyancin bid'a ne a addinin su. Inda sun kiyaye shari'ar su da ba za su yi ba. Wannan sai ya nuna a shari'ar su ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta. Fakhruddin Razi a tafsirinsa ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu fihi wajhani. Fadin Allah cewa ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, akwai fuska guda biyu ta fassara. Al-awwal, fuska ta farko, annahum la yuharrimuna ma harrama Allah ko ma harrama fil qur'ani was sunnati ko fil qur'ani wa sunnati rasul. Ba sa haramta abin da Allah ya haramta a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ba sa bin shari'ar musulunci. Fuska na biyu ya ce qala Abu Rawq, Abu Rawq ya ce la ya'maluna bima fi at-taurat wal injil, ba sa yin aiki da abin da ya zo a cikin at-taura da injila, bal harrafuha wa atau bi ahkamin kasira min qibali anfusihim. Sun jirkitar da at-Taurat da injilar, sun kuma zo da hukunce-hukunce masu yawa daga kawukansu wanda ba Allah ya sa su ba. To kaga wannan ya nuna ba ta haramta abin da Allah ya haramta a shari'ar mu da tasu gaba ɗaya. Tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 25. Abu Sa'ud shi ma a cikin tafsirinsa ya ce waqila, wasu malamai sun ce al-muradu bi rusulihi ko bi rasulihi, abin da ake nufi da manzansa shine ar-rasulu alladhi yaz'umuna ittiba'ahu, ana nufin manzan da suke riya biyayya gare shi. Yahudawa suna riya cewa suna bin Annabi Musa, Nasara suna riya cewa suna bin Annabi Isa. To amma kuma ba sa halatta abin da wa'annan manzannin suka halatta, ba sa haramta abin da wa'annan manzannin suka haramta, ba sa haramta abin da Allah ya haramta ta harshen wa'annan manzannin. Ay yukhalifuna asla dinihim al-mansukh i'tiqadan wa amala, suna saba wa asalin addinin nan nasu shafaffe wanda musulunci ya zo ya shafe shi, suna saba masa ta fuskar aƙida da kuma aiki. Kaje tafsirin Abi Sa'ud, shafi na juz'i na 4, shafi na 58. Daka Allah ta'ala ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi, kuma ba sa bautar Allah da addinin gaskiya. La yadinuna bid-dini sahih, ba sa yin addini da addinin gaskiya. Wa in za'amu annahum ala din, ko da ko sun riya cewa addini suke yi, fa innahu dinun ghairul haqq, amma addinin ba na gaskiya ba ne. Li'annahu imma baina dinin abin nan mubaddal, ko dai addini ne da aka musanya shi, wanda Allah subhanahu wataala ko wato ya sun musanya nasa addinin, sun zo da wani addinin da Allah bai shar'anta shi ba kwata-kwata, ko kuma a'a suna bautar Allah ne da wani addinin da an shafe shi, ko dai nasun ma sun jirkice shi, yanzu ya zama suna bautar Allah ne da wani addinin da kwata-kwata Allah bai shar'anta shi ba, ko kuma suna bautar Allah da addinin nasu amma wanda yake an shafe shi. Allah ya shar'anta wani addini wanda ba shi ba, wanda shi ne shari'ar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya shar'anta wata shari'a wadda ba tasu ba, wadda ita ce shari'ar manzon Allah. To sai ya zamo ci gaba da suka yi game da riƙo da tasu shari'ar bayan shari'ar manzon Allah ta zo, kuskure ne, bai halatta ba. Suna bautar Allah ne da addinin da ba gaskiya ba, addinin da an riga an shafe shi. Wannan gaba ta wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini da addinin gaskiya, min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba wa littafi, ku yaƙe su hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. In muka zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan gabar insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.